Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Maryam Salisu Mai Dala. Kar ku manta da yi mana subscribe, like, share and comment. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a gurin da Sister Zainab ta ce, Allah ya kyauta, amma duk da haka ki daina tanka mashi, ko da ya same kin, saboda duk babu wani girma a sa'insar. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ita kanta Samiha tana Malumfashi tana fama da laulayin ƙaramin cikin ta. Ita ko sunansa bata sani ba, ballantana ko mai sunansa ta ji ta ɗan tuno shi. Ta bugu ƙwarai ta koma kamar ba ita ba, sai da cikin ya fita a wata 3 ya shiga wata na 4 sannan ta fara samun kanta. Yawan aman duk ya ragu kuma tana iya cin abincin da ta samu, sai dai har a yanzu akwai kwaɗayi iri-iri, musamman ma na yaji. Washe gari da su Usman suka je Malumfashi duba ta shi da Yaya Ali da ya zo daga Kaduna, suka tarar ɗiyar yayar innarsu Inna Fatsima ta yo mata ɗan malele tana ci, Usman yana kusa da ita. Yaya Ali kuma ya tafi can ƙanƙara gurin su Iya mai koko, sai Inna Abu da ke can tana ɗora abincin rana. Usman ya dinga kallonta, ta yi kyan gani sosai ba kamar sati 2 da suka wuce ba da suka zo ganinta shi da Inna. Haka suka tafi, kowa tamkar ya dawo da cutar gare shi haka yake ji. Ya zuba wa abin da take ci ido ya ce, wai ko ke ko yaji ba kya ji sai ƙarawa kike yi? Ai idan yajin yawa ba za a gane daɗin abin ba. Ta ɗan kalle shi kaɗan ta ce, kai ne baka sani ba, ai duka daɗin duniyan nan ma akai manja da yaji ya ƙare. Usman ya yi dariya sosai har Inna Abu ta ƙaraso tana tambayarsa, ita ma ta shiga dariya. Ta ce, kaga duk ran da wannan baturen zai zo ganin ɗansa sai ya yo buhun barkono da garewanin manja kenan. Babu abin da ta ce musu, ita dai abinta take ci. Inna Abu ta yi shige wata ɗaki tana ƙara yin dariya. Usman ya tashi ya ɗebo mata ruwa a randa ya zo nan kusa da ita ya ajiye kusa da kwanon, sannan ya zauna a natse yana ɗan dubanta. Ta gama ta ture kwanon gefe, sannan ta janyo ruwan da Usman ya ajiye mata take ta sha. Usman ya dube ta sosai a hankali ya shiga bata labarin irin boran da Dr. Faruk Eji ya dinƙa yi musu saboda tahowarta Malumfashi. Saboda bala'in nacin da ya dinƙa yi a waje yana aike, sai da Yaya Ali ya ce wa Baba idan bai tafi ya daina ba zai sa a yi masa duka ko ya sa a yi ko ya yi masa da kansa. Usman ya ɗan yi dariya ce, kin san kuma zai aikata, bari ya fara koyon soja. Har yanzu Samiha jinsa take bata dube shi ba. Ta yi shiru ya ce, sai da Baba ya zauna yi masa dalla-dalla abin, sai bayan an haihu mai yiwuwa ma an yaye sannan za a yi maganar yi miki aure, amma yanzu kawai taho da ke aka yi don ki samu ki huta sosai a nan, sannan aka ɗan samu sa'idarsa. Usman ya ɗan yi shiru ko za ta ce wani abin ba ta yi magana ba. Sannan ya ɗan sake murmushi kaɗan ya ce, amma ni wallahi yaya Samiha ni na fi son ki da wannan Samir ɗin. Kun fi kyau sosai a tare. Haka muka yi zancen da innarmu. Sai a lokacin ta ɗan ɗago da sauri ta kalle shi. Har ta katse shi, shi ma yana kallon ta. Duk abin da ya zata ko za ta ce ita ma dama can ta fi son haka, sai da ta gama kallon shi tsaf sai ya ji ta canja maganar ta ce, innarmu manta ta yi da ta ce za ta daka min yaji na tafarnuwa ka kawo min. Usman ya santa kaɗan da halinta daga cikin halinta, kawai ya yi murmushi ya ce, mai yiwuwa ko sai za ta zo. Tare suka je Bunkure ita da su Yaya Ali, don da za su wuce can ta ce za ta bi su. Rayuwarsu a Bunkure har ta fita gidan Malam Babba ƙasa sosai, saboda dangin innata ma a zahiri ba su da wani abin. In ka ɗebo dabbobi, amma kawai ta ji rayuwar ta yi mata daɗi sosai. Kowane ganye take so za a nema a dafa mata, ga ƙwan zabi duk da ba lokacinsa ba ne, amma tana cewa za ta ci za a samo mata. A rana takan ci kusan 10, har Usman ya dinƙa mamakin yadda take cin abinci, bai santa a haka ba. Ba a ransa ya ce ko shi yasa yawancin abincin da suke ci masu ciki, shi yasa a hankali sai cikin ya dinƙa huruwa. Kwanansu Usman 5 suka baro ta a Bunkure da niyyar Yaya Yusuf zai zo Malumfashi wani satin Sai ya zo ya maida ta gida. Idan ka kalli rayuwarta a Bunkure, ba za ka taɓa tsammanin ta taɓa zuwa ko da airport ba, bare ta ga jirgi da zai fita da ita waje, ƙasar waje. Yadda ta karɓi rayuwar shine zai baka mamaki, ita ce za ta sanya ka faɗi kuma haka. Abin da ta ƙaddara dama rayuwa tana iya canjawa na wani lokaci. Abinka da mai ciki tana samun abin da take so nan da nan ta murje, kyanta ya fara dawowa har ya so ya fi na da. To wannan kenan. Daga ɓangaren su Lubna kuwa, Lubna ta ce, "Kai mama, mutanen nan fa sun wuce yadda muke zato fa, ta ko ina abin a jiƙe yake. Ba ga mamin ba, ba ga uban ba, hatta shi kansa Samir ɗin mai tsantsar abin ne a shi." Mama Sauda ta ce, "Ke sai bana kika sani kenan. Ai abin nan dama abin da na tsara uwar yadda aka ce ya yi sadakin waccan yarinyar sadakar yalla gidaje biyu da motoci, to ke kuma gidaje huɗu muke so da motoci huɗu, kin ga an ninka kenan." Lubna ta ce, "Kai mama," ta ce, "wallahi ke in banda ma muna son abin ya wuce, ba ma son abin ya wuce satin nan, ai da wata ƙasar za a kai mu mu zaɓo kayan gado, kin san su masu fita waje su suka san inda za a samo masu kyau." Lubna ta ce, "Dakata mama, ai hakan ma za a yi. Kayan kicin, lefe da kayan ɗaki duka a siyo a waje. Ai ba batun wani satin, tunda dai ba a riga an fara raba katin ba. Saurin me za a yi abu da an ce shi daɗin sai ya yi wata 4 kafin ya dawo. Ko ana sauran sati ya dawo aka ɗaura auren, ai dai an ɗaura kuma komai na ci shi." Mama Sauda ta ce, "A yi haka? Ni na fi son ki samu wata da rabi fa da auren Samir kafin ya dawo. Sannan an tatsi abin da aka tatsa. Akwai abubuwa na musamman da a tsime saboda Samir ɗin ana ɗaura za ki lulliƙa a jikinki sai yadda kika yi da shi. Idan ya nane miki kuwa sai kin dinga korarsa." Lubna ta yi ‘yar shewa ta ce, "A haba dai Samir ai shi ba zai taɓa ginsata ba. Ni na sani yanzu dai ke mama haka za a yi fa, komai a waje za a siyo shi." Mama Sauda ta ce, "Kar ki taɓa damuwa, ke ma ai yanzu kin zama babbar jari." Suka saka dariya. Har za ta fita Lubna ta dawo ta ce, "Au mama, ki gaya mata fa ni na fi son na zauna a cikin gidan nan. A sashen Samir, ba zan zauna a wani gidan ba." Mama Sauda ta kalle ta a banza ta ce, "Me yasa? Ga gida can ke kaɗai, babu wani sa idon 'yan uwan miji. Komai kuma ya yi a cikin gidan, sai abin da kike so za a canja." Lubna ta ɗan rage murya ta ce, "Ke Samir ɗin nan fa ba kyau gare shi ba. Ni na fi son ko yaya za ta kaya gani ga uwar mai sa shi ya yi. Ke yanzu kina ganin duk abin da aka sha wahalar yi a kansa, idan ranar da aka kai ni ɗin ma ya ƙi zuwa gidan fa. Na san shi, na san halinsa sosai. Kin ga a nan ma wani abin ya karye idan ya kwana." Mama Sauda ta ce, "Kuma fa kin ga kuma fa haka ne." Lubna ta ce, "Kuma ai haka zaki ce mata, na ga sashen nasa ma wata aljannar duniya ce." Mama Sauda ta ce, "Yo ni ina zan sani, ai hakan za a yi, bari ki gana koma gurinta." Kwana 8 da yin wannan magana, a maimakon ranakun bikin su Lubna da Mama Sauda da ƙanwarta Sumayya suka lula waje haɗo kayan lefe. Ba jin komai mami ta buɗe musu account ɗinta da na family account. Na daɗi ne da na Samir kawai ba a buɗe ba, shi ma Samir ɗin ne ya hana a buɗe. Nasa kuma sai abin da mami ta ce a fitar shi zai fitar da kansa. Ya tsaya tsaye shiru kansa a sunkuye bayan ya gama jin abin da mami ta faɗa, cewar ya rubuta takardun gida guda huɗu da motocin hawa guda huɗu a matsayin sadakin Lubna. Kansa har ciwo ya fara yi saboda girman al'amarin, amma ko ɗaguwa bai yi ba, ya ce, "Shi kenan mami, za a yi." Fita zai yi amma ya kasa, dole ya dawo sashensa ya kwanta ya shiru. Kullum abin ma gaba yake yi, babu wani sauƙi sai ran da Allah ya kawo shi. Kwanaki sun shuɗe da yawa, komai yana gyaruwa a ma'aikata, amma banda ɓangaren rayuwarsa. Tun da ya rabu da Samiha bai kuma ganin wani mai kamanninta ba sai a hoto. Har wani ɗan shawagi yake yi da daddare a hanyoyin gidansu ko gidan Anty Maryam, amma cikin ikon Allah tamkar an yi ruwa an ɗauke. Ko a 'yan uwanta bai taɓa ganin kowa ba, sau ɗaya ne tak ya taɓa ganin Yaya Umar akan ɗan acaɓa.
Danja ta ɗayar da su, kuma ba ma a hannunsa suke ba. Kafin wani yunƙuri su an ba su tuni sun ɓace. Ya ci hange-hange bai ko ga alamunsu ba, amma a ranar ya ɗan ji daɗi a ran shi. Har ya yi ta yi wa masu gadi da ma'aikatan gidan kyautar kuɗi, balle Nura a ranar sai da ya warke. Duk yadda mami ta ce haka ya yi, ya fidda akawun ɗinsa ya siyi yadda ta ce. A da ya yi niyyar ya gaya wa Daddy, sai ya ga idan ya faɗa tamkar ya kai ƙaran maminsa ne. Don haka kawai ya ƙyale tunda dai ba gagara zai yi ba. Haka ya ɓalle akawunt ya fidda kuɗi masu yawan gaske, kuma yadda ya siya komai na sadakin Lubna haka ya kuma kwasar adadin kuɗin ya zuba akawunt ɗin Samiha, wanda ya buɗe mata hatta lambobin da ya bata ana gobe za su rabu. Bai dai yi mata wani cikakken bayani ba ne, kuma dama yawanci yana tura mata kuɗaɗe a salary ɗinsa, don a tunaninsa tana can tana buƙatar su. Ya tuna wata antin shi a Egypt sanda suka je aka yi bikinsu da Samiha. Ta kalle shi cikin yarensa ta ce, matarka tana da kyau, tana da shiga rai, ko zaman minti 5 kuka yi tare da ita ta bar mutum sai ya fi shekara 5 kyanta da yanayinta yana nan a tsaye a ran mutum. Ya dafe kai tamkar ya saka kuka, ballantana shi da zai ya zauna da ita zama kuma makusanci. Sannan Dr. Shahid ya ce wai ya rage tunaninta saboda ya rame da yawa, ai babu ranar da zai daina tunaninta sai ranar da aka dawo mishi da abarsa. Satin su Lubna 2 mama ta azalzala su taho saboda ayi ayi, amma ina Lubna ta kafe ita lallai maman ta taho ita bata gama ba. A yadda Lubna ke da kafewa akan abin da ta so ya sa dole maman ta fara yin gaba, saboda ta fara 'yan shirye-shiryen cikin gida a fara rabu. Lubna kuwa ta yi mata alƙawarin wani satin za ta dawo. To Mama Sauda ta yarda, a saboda dai ta yi tunanin dama ce ta samu, shi ya sa Lubnan ita ma Lubnan za ta tsaya. Kai tsaye Mama Sauda ta sauka a Kaduna ta fara rabon goro. Ta je Kano kwananta ɗaya ta sa mami ta aika da duk wasu kayan aure na auren Lubna nan Lubna can Kaduna. Yadda Mama Sauda ta je haka ake yi. A can Kaduna kuwa hatta maƙota Mama Sauda ta sa aka yi fenti saboda ɗaurin aure, idan an zo a ga layi da haske. Fankama kuwa da cika baki kullum akan su Mama Sauda take, wanda duk ta ga damar takawa sai ta taka ta kwana lafiya saboda naira ta zauna a lokacin. Kuma da gasken ta zauna ɗin, don ba ƙaramin ɓarna suka yi wa su mami ba. Tun irin kayan da aka lafta wa Lubna to ko su Tina kansu sai haka. Wani abin ma ya zama shirme wanda Lubna ta siyo ta ce tana son su. Abin da Mama Sauda ta ƙissima a ranta, ana kawo takardun sadakin Lubna. Ɗaya Lubnan ta ɗauka, ɗaya kuma ita za ta zaune shi, ɗaya kuma a bawa uban su Lubnan da suka kwashe masa takardun filaye suka siyar, ɗaya kuma ta siyar ta je ta sake zubewa boka ya miji ta nemi auren shi uban Samir ɗin. Ragowar motoci a san yadda za a yi da su. Don haka ta buɗe duk abin da ya zo hannu take bushasha da shi, don maƙota su sani, 'yan unguwa kuma su shaida duniya yanzu a hannunsu take. Lubna bata dawo ƙasar ba sai da suka yi sati 5 cif, kwanaki 35 kenan. Ta sha kusa tsinuwa gurin Mama Sauda, don goro ma da aka rarraba sai aike aka dinƙa yi aka ce amarya na ƙasar waje. Yo siyayyar aure, amarya na waje, yo siyayyar aure. Sati 3 akan yadda aka yi da Mama Sauda kenan. Saboda tana son a gyara mata fatarta, don haka hatta injin ɗaya fata da gyara ta sai da ta shiga Lubna kenan. Kuma kai tsaye gidan mami ta zarce da suka dawo, bata yo Kaduna ba. Lubnan. A saboda ba ta son Mama Sauda ta ɗibar mata wasu kayan da ta siyo ko ta ce za a ragar wa ƙannenta. Gidan mami kwa gaba ɗaya a rikicinsa yake a lokacin, ta kai ta kawo Samir ko kwanan gida baya iya yi saboda mami ta karɓi kullum sashensa, a nan Lubna za ta zauna. Dama Kuma akwai ɗakuna spares wanda tun aurensa na farko Daddy ya sa aka ƙaƙƙara saboda mai yiwuwa wata rana ya iya zama da matarsa a ciki. Don haka a nan su Lubna duk suka yi parking, wasu aka shiga da shirya wa Lubna ɗakinta. Don haka shi Samir tattara abubuwansa masu mahimmanci yayi ya kulle a bedroom ɗinsa, ya koma kwana a gidan baƙi. Ko kaɗan baya iya zuwa gidan aurensa da Samiha saboda shigarsa ya fi komai tuna masa ita. Don hatta kayan da ta sa ranar da za su rabun suna nan a gefen gadon cikin ɗan wani kwando. Ya gansu ranar da ya je gidan kwaso wasu muhimman takardu. Hatta kayan da ta yo tsaraba cikin akwatuna duk suna nan yadda suke. Ranar da ya shiga bai iya fitowa lafiya ba, don har zazzaɓi ya ji a jikinsa kafin ya baro gidan. Iyakar rikicewa kuwa gidan nasu ya yi, don hatta masu gadi da 'yan aikin gidansu sun fahimci hakan, kowa surutun yake. Ita Mami sai abin da aka tsara mata shi take bi, shi kuma Samir duk abin da ta ce shi yake yi, don haka zai yi. Kamila kuwa duk fushi take da kowa na gidan. A tun rabuwar Samiha da ɗan uwanta, hatta mamin ba ta kula ta sosai sai ya zama dole. Sai ta yi ni a saman su bata sauko ba, sai dai idan mamin ta aika ta zo, idan ta zo kuwa babu wani sakin fuska. Don Mama Sauda ko gaishe ta ba ta yi. Tina kuwa kusan ta fi kowa sanin mami, ita ke jiki-jiki da ita. To ganin yadda mamin ta koma yanzu ya sa kullum sai ta yi kuka a ɗaki tana lura da ita da duk yanayin da take ciki a yanzu. Babban abin da ya fi firgita ta ma da mamin, sai ta kwana 3 ba ta yi sallah ba. Wannan abu ya fi komai tada mata da hankali, don haka kullum sai ta yi kuka ta yi wa mamin tata addu'a Allah ya dawo da ita daidai. Anisa kuwa ita dama harkar wani bata cika daminta ba, ita kawai a yi wanka a yi kwalliya a fito fes shi ne ya fi komai a gurinta, sai dai sallarta, don wani lokacin don za ta yi wanka ta yi kwalliya sai ta haɗa azahar da la'asar, ko da la'asar ɗin ba ta yi ba. Saboda tana son yin gayu, ba ta so an jima lokacin sallah ta ɓata. Don haka ita a halin da ake ciki yanzu duk bai wani duk da ya ɗan dame ta, amma bata sa wa ranta ba sosai kamar su Tina. Ita hasali ma a yanzu wani saurayi ta yi a BUK, Sajid, yake bala'in son ya zo gidansu, take hana shi. Ta san ko ba Daddy akwai brother ɗinta Samir, shi ma kuma kamar daddyn yake. To ganin a yanzu babu Daddy, idon Samir, idon mami babu Daddy, idon mami baya kan baya wani damuwa da su a yanzu. Gashi shi kanshi brother Samir ɗin ta kanshi yake yi, shine take ƙoƙarin bashi hanya ya zo gida. Don haka ya zama hatta ma'aikatan gidan idan kaga an ɗan taru to kuskus ɗin abin da ke faruwa a cikin gidan ake. Libna ta dawo ranar Asabar, aka sa biki sati ɗaya har da ranar ɗaurin aure da kawo ta ranar Lahadi, duka kwana 8 kenan. Haka Samir ya shaida wa Daddy ta wayar. Daddy ya ce babu komai, shi dai ya yi addu'a Allah ya sa ita ce alkhairinsa. Kwanaki 5 ya rage ɗaurin auren Samir, ya shiga sashin mami ya danƙa mata takardun gidaje da motoci kamar yadda ta ce masa. Ta karɓa ta gani, sannan ta miƙa Mama Sauda. Domin a ranar aka yi sa'a ta sallamo wa gidan tun ƙarfe 10 na safe. Asibiti da Lubna ta je Kaduna jiya ba ta nan a Jeep. Amin a saboda Lubna ta je Kaduna jiya ba ta nan a Jeep tare da direban Samir, ta kwaso akwatunanta na lefe ta kawo sashen Samir ɗin ta kulle. Shi ya saka Mama Saudan ta biyo ta. Tun a jiya Mama Sauda take bala'in babu abin da Lubna ta bari, ko irin ɗan mai da za a raba wa mutane, bare ɗan wani ƙyalle da ake cewa na uwa. Mursisi Lubna ta yi ta ce komai na waje ne, ba irin na rabo ba ne, za ta siyo na rabon a ba wa mutane. To abin da ya kawo Mama Sauda gidan kenan. To har Mama Sauda ta ninke takardun gidaje huɗu cif da motoci huɗu cif ta zuba a jaka, sai ta canza shawara. Tunani ya zo mata akan yana nufin Samir ba za shi ɗaurin auren ba kenan. Gashi ta yi niyyar ana gama ɗaurin aure za ta sa a kirawo shi idan ya shigo, da akwai wani turare da aka ce ta turara A take zai ji ko uwar bai gani da daraja kamar ita kanta Mama Sauda. Mama Sauda ta adana shi, ko Lubna bata bari ta san da wannan haɗin turaren ba, don haka sai ta sa Mami ta sake nemo shi a waya. Ya shigo, ta miƙa masa takardun cewa ya ajiye, ranar ɗaurin auren ya taho da su. Babu yadda zai yi, dole ya sake karɓa, don shi ma har a cikin zuciyarsa bai yi niyyar zuwa ɗaurin auren ba, shi yasa ya yi haka. Yadda ya yi hakan ku a gurin Mama Sauda ta ƙara gane dabararta ta yi daidai da abin da ta zata. Samir ya shiru ya jima a bedroom ɗin shi cikin gidan da yake a yanzu. Ya gane matar duk yadda ya so ya kauce musu sai sun ƙure shi. Ta koma tamkar ita ce ta haife shi ba Mami ba. Ya rasa yadda zai yi da ita a rayuwar shi, amma na san yadda zan yi musu, ya faɗa a ransa. Ga dukkan alamu rashin Samiha yana neman ya zama masa na gasken gaske. Shi kuma ya riƙi alƙawarin bayan Samiha babu wata mace da yake ganin za ta iya masa. Don haka ya gano wata tafiya a gabansu. A tun safe ya samu ta jikin system ɗin shi, kwamfuta ɗin shi kenan, cewar kamfanin da suka je suke son buɗewa a Koriya, wanda har suka kira su interview a Denmark, suna buƙatar wani wakili guda ɗaya wanda zai je ya zauna na tsawon watanni 7 zuwa 9 ko shekara a kammala da abin. Don haka babu jinkirin komai, babu jin komai, babu jin wani abu, kawai ya wakilta kansa. Don haka ya tura sunansa da komai nasa akan shi zai yi tafiya bayan dawowar Daddy kenan. A yadda yake ganin al'amarin, sai wani ikon Allah ya sake rayuwa da Samiha, jikinsa har ya fara dawwama da rashinta. Don haka ko an yi aurensa da Lubna ba zai bari su san da tafiyar ba sai ranar da zai tafi. Kuma muddin ya sa kai ya tafi sai sun gan shi. Bai yarda da wani rayuwar aure ba ko ya amince mata bayan auren Samiha. Don haka yana tafiya zai manta da duk wani aure da ke kansa. In baya ga iyaye ma, ai da idan ya tafi ya gaba ya tafi kenan, sai dai ko idan ya so leƙowa. To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.